Ya ke uwar gida, a yau mun zo da wani sabon salon, sabon style a lokacin kwanciya. A lokacin da mai gida yake so ya jima'i da ke, ya kamata a ce kin saki jikinki sosai, shi ma ya saki nashi. A lokacin ku ɗan yi wasa haka, a ɗan shashshafi juna, a rungumi juna, a yi kissing ɗin juna. To, a wannan lokaci ne mai gida zai zo zai yi jima'i da uwar gida. Ya ke uwar gida, mafi akasarin maza suna kuka ga mata kan cewar idan sun zo kwanciya da matayensu, matan Hausawa ba su iya jima'i ba. Ya ke uwar gida, yau ga shi ni 'yar uwarki mace na zo da wannan darasi domin na kare mana hakkinmu mu mata, a daina ce mana ba mu iya kwanciya ba. A lokacin da ya zo zai kwanta da ke, saki jikinki da shi, ba wai kina jan aji, kina shan ƙanshi, kina wannan ba daidai ba ne ya ke uwar gida. Mai gidanki ne, idan bai je gunki ya samu abin da yake so ba, gun wa za shi? Ya ke uwar gida, ina mai faɗa miki kan cewa don Allah ki yi haƙuri ki ajiye wannan shan ƙanshin naki a gefe da wannan jan ajin a lokacin da mai gida ya zo zai yi sex da ke. Kar ku manta, wannan darasi ne muna koyar da shi ga masu aure